Allah fiye da kai. Shi mutumin da ya tsayar da Annabi sallallahu alaihi kenan lokacin da ya ga zai fita daga wurin bautansu ya waje. Wala afqahu minka wala min abika qablak, ba wanda ya fi ka fahimtar addinin mu. Ku kula da wannan kalmomi da suke ta faɗa mishi. Wala min abika qablak, ko babanka kafinka, wa iyaye da yake su Yahuda suna tsara tsatso sosai, wannan ne uban wannan, wannan uban wannan, wannan uban wannan, wannan suna girmama wannan. Ko a babanninka babu wanda ya fi sanin littafi fiye da kai a cikinmu nan Yahuda wannan wurin. Wala min jaddika qabla abika, ko kakanka kafin babanka babu wanda ya fi mu fahimtar addini fiye da kai. Wato kai ka mamantar da kakanka da ubanka saboda ilimin da kake da shi na littafin Allah a cikinmu. Kun ga wannan yabo ne babba ai suka mishi ko? Cikinsu yake, bi ma'ana dai babban malamin su ne kawai. Babban malami a cikinsu shine ya tsayar da Annabi sallama bakin ƙofa kafin ya fita. Qala fa inni, sai ya ce to ku shaida, fa inni ashhadu lahu billah, ni ina shaidawa ga wannan mutum wato Muhammad kenan sallama tsakanina da Allah annahu nabiyullah. Baro baro ya faɗa musu a cikin cocin a gaban Annabi sallama, lallai annabin Allah ne, allazi tajidunahu fit tawrat, wannan da kuke gani a cikin attaura ake ta gaya mana waye waye waye, ni na shaida har ga Allah wannan mutum da kuka gani a cikin cocin namu yau shine wannan annabin da muke jira. Faqalu kazabta. Yaban da ya tashi, kada kun tafi na marjuwan qabla haza. Haka ɗabi'ar mutane bai taɓa canza. Sai a ce da dai kafin ka fara irin wannan wa'azin bin yadda da kai, amma tun da ka fara wannan wa'azin mu ba mu yadda da kai ba. Shi ma kafin ya fara wannan wa'azi sun yadda da shi, ai sai da suka yi mai yabo. Allah ya kama su. To amma a yanzu kuma da ya kama gaskiya ya zama maƙaryaci. Annabi sallama sai da ya tabbatar da haka ga mutanen shi Qurayshawa tun a Makka. Wane ne ni? Duk suka faɗi yabo. Annabin Allah, abin nan suka faɗa cewa amintacce, wanda yake kaza, wanda yake kaza cikin mu. Duka da ya gama, suka gama ya gaya musu shi manzo ne daga Allah zuwa gare su. Shikenan abin ya juya kuma. Yanzu sai ya zama kuma zamim, abin zargi. Ya zamo kahin, ya zamo kazi, ya zamo sahir, ya zama duk suna mara kyau. Yanzu kuma annabi ne ya zamo haka. Saboda me? Ya riƙe wannan gaskiya. Amma kafin ya riƙe wannan amintacce ne. Haka wani annabi na jin Salih, kafin ya fara wa'azi sun yarda da shi. Yana fara wa'azi suka ce ya Salihu ko qad kunta fina marjuwan amma qabla hadha. Suka faɗa a tanhana an na'budu ma kana ya'budu aba'una, an natruka na ma ya'budu aba'una. Shin kai kafin ka fara wa'azin nan kai amintaccen mu ne, amma tun da ka fara shikenan kuma yanzu kana hana mu, wato mu kana hana mu mu bauta ma abin da babanninmu suka bauta ma, to shine laifin shi. In ka ce a canza akan yadda aka saba, to ka zama mutumin banza. Annabawa kuma duk canji suke zuwa su riƙan ma mutanensu ko su kawo ma mutanensu. To ku duba wannan ma abin haka yake, babu canji. Ko a yau kai in ka tashi ka ce mutane a bar bid'a, a bar sabo, a yi addini kamar yadda yake a zamanin Annabi sallama, yadda suka gaya ma wannan mutumin haka za su gaya maka. Babu bukatan a ce a gwada, don haka zai faru. Ba a gwaji, ka yi da gaske ka gani, haka zai faru. Don haka kada ka damu ko ɓacin rai ko fushi ko wani abu, don haka nan al'adan hanyar take. Don Allah ya tace mai yi da gaske da wanda bai yi da gaske. Hanyar ba za ka iya tsayawa kanta ba sai da ikhlasin niyya. In ba don Allah kake ba ba za ta zaunu maka ba. Saboda in duniya ne ba za ka samu ba, in farin jini ne ba za ka samu ba. Don haka in yaddan Allah ne to shine za ka samu, don za ka yi ta jin ƙarfinta da ƙanshinta da alamominta. Allah ka ba mu yardanka. Don haka dai wannan suka ce kazabta, ba ko kunya ba a idan shi, a gaban kowa suka ce ƙarya kake. Bayan sun gama yaban shi cewa shi ne ɗin dai wanda yake mai matsayi cikinsu ba kamar shi. Sun maraddu alaihi qawlahu, nan take suka mayar mai da maganin shi, ba sa so za su mai tawaye. Wa qalu fihi sharran, suka riƙa faɗin sharri game da shi.
Dama mun ga take-takenka, dama kai kaza kaza, dama abin da zaka yi, ku ne masu siyar da gidan abin nan Yahudu, ku ne masu kaza, ku ne wato fintattu irin baragurbin kwai a cikin gidan. Haka aka riƙa wurgurga mishi kalmomi saboda ya faɗi wannan kalma. Kamar dai wancan hadisin nan na farko farkon Sahih al-Bukhari, shi kuma wannan cikin Nasara yake, sarki na Rum, sarki guda. Shi ma lokacin da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so mai ya karanta, ya ce ina mafi kusa da shi, su Abu Sufyan ba su musulunta ba lokacin, suka ce su ne, ya ce kuma tso kusa, zan maka tambayoyi, ku idan ya yi min ƙarya ku ƙaryata min shi, ka gaya min gaskiya komai da zan tambaye ka. Abu Sufyan ya ce da ba din tsoron ya ɓata kiman shi a idan mutanensu na Makka ba, ya ce da ya yi ƙarya, amma saboda bai so ya ɓata kiman shi bai yi ƙarya ba, ya tsaya ya faɗi gaskiya. Shin masu bin shi du'afa'un nasu ne, wato masu rauni ne, koko waɗanda suke mawadata ne? Ya ce masu rauni ne. Ya ce haka annabawa suke. Shin akwai wanda bayan ya fahimci tafiyar kuma yake fushi ya fita? Suka ce a'a, in sun fahimta zama suke garau. Ya ce haka annabawa suke. Sauran tambayoyi dai duka ya ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, daga wani nasaba, cikin masu nasaba ne na garin koko cikin wani ne wanda ba a san su ba? Aka ce cikin masu nasaba ne. Ya ce don haka annabawa suke. Duk da aka gama sai ya nuna shi ya riga ya nuna inda zai tafi, sai ya aika ma gwamnonin shi duka, sarkin Rum guda fa. Abu Sufyan ya ce tun daga ranar ya karaya, ya ce yanzu sarkin Rum zai karaya da wannan abin wannan mutum? Sai ya fahimci abin ya so ya zauna ne, ba mutuwa ya zo yi ba, ya zo ya rayu ne. Da farko suna tsammanin za su kashe, to sai Allah ya sa wannan ya zamo sanadiyyar fara tunanin shiryen shi. Dan haka kowa kaga yana faɗa da da'awa da sunna, ka ba shi lokaci, ta yiwu akwai lokacin shiryen shi na nan zuwa, sai ya ga wani ya yadda sannan shi kuma ya yadda. Ana samun haka sabuba daban-daban. Wani fushi ne na taimakon mutanen shi, kamar da aka ce Hamza ya musulunta da ya ga ana cutar da mutanen ɗan shi. Yaya me suka yi muku kaza, ko kai ma taimaka musu za ka yi, ko kai ma za ka shiga musu? Ya ce eh zan shiga. Ta wannan fushin da mayar musu da magana ya zama sanadiyan fara shirya shi. Sai da na Umar shi ma ga tarihin shi, kowa dai da sababi da Allah yake sa ya zama sanadiyan shirye shi. Dan haka kar kai garaje, kai naka faɗi, amma shiryarwa ba kai ba ne, Allah ne ke wannan. Allah ya shiryar da mu. To ana cikin haka ya aika ma gwamnoni dukkan su taho fada, duk gwamnonin shi suka shigo. Ya sa masu gadi duk su kulle ƙofofi, babban fada ce, kamar babban hall haka. Sai ya ce wannan annabin da muke jira ya bayyana, ba abin da ya rage da mu face mu imani da shi. Suna ji dukkaninsu suka dare suka fashe. Duk gwamnonin suka yi ma shugaban ƙasa tawaye, suka tattafi ƙofa za su fice, sai suka tadda an kukkulle. To shugaban ƙasa ya ga gwamnoni sun dare, ya za a yi yanzu? Sai ya waske, sai ya ce ku dawo, ku dawo, dama ina so in gwada imaninku ne, dama ina so in gwada imaninku ne, in ga ƙarfin yaddanku da addinin nan, kuma na gwada ku, na same ku duk masu ƙarfin imani, ku koma wurin aikinku, a buɗe musu ƙofa. Sai duk suka yi mai sujada, an daɗa faɗawa, suka yi mai sujada na godiya da ganin girman shi, ashe wannan abin nan ne mai tsare mana imaninmu ne, ba mai tozarta mana shi ba ne. Shikenan ƙarshen al'amarin shi kenan, kamar yadda mai ruwayan hadisi ya gaya mana Bukhari, ƙarshen al'amarin shi kenan ya lalace. Yau ina yake, ina mulkin, ina fada, sun tafi. Ita kuma wuta hum fiha khalidun, dawama za su yi a ciki. Wanda ya fi kowa jin daɗi za a ɗauke shi a sa shi cikin wuta, cikin kafirai, ya ce ka taɓa jin daɗi? Ce ko kaɗan ban taɓa ba a rayuwata. Haka Annabi sassan ya gaya mana. To shi yasa wannan ya taɓe. Amma shi ko Habasha fa na Abyssinia ko na Ethiopia, shi lokacin da ya gansu, bayan da ya tambaya aka gaya mai, shi ma ya tambaya ɗan tambaya ɗaya biyu uku game da wannan annabin da suka ce suka gaya mai, sai ce wannan annabi ne. Aka karanta mai farkon Maryam, suratu Maryam, sai kawai hawaye aka ga yana fita daga idon shi. Shi ma ba nasare ne, hawaye kawai ke fita daga idon shi. Ya ce ni na so da zan tafi in je in ma annabin nan hidima, in zama mai riƙe mai takalmi, amma sha'anin mulki da sauransu ya riƙe ni.
Amma a hakan ya miƙa imanin shi ga Allah da gaisuwan shi ga Annabi sallama, ya nuna yardan shi ga wannan annabi ne na gaske. Ya ce kada a taɓa waɗannan mutane wannan annabin, ya sa su rayu cikin ƙasar shi cikin aminci, ba wanda zai taɓa su. Shi ya sa ko da ya rasu Annabi sallama ya yi mishi sallah. Bawan Allah ya mutu, a tashi a yi sallah, aka yi mai sallah. Saboda ya mutu ne hannun mutanen shi Nasara, ba za su yi mai sallah da sauransu ba, shi kuma ya san ba cikinsu yake ba da imanin shi, sai yi mishi sallah. To kun ga halayen mutane wurin imani yana babbanta. Mu roƙi Allah ya sa mu cikin masu saurin imani, ba masu gaddama ba, nan da nan musallama. To wannan mutumin da Allah ya taimake shi, shugaban Yahudawan nan, bayan sun faɗi matsayin shi, ya ce su yi imani wannan ne annabin, suka ce ƙarya ne yake faɗi, suka faɗi duk sharri a kan shi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kazzabtum lan yuqbal qawlakum. Ƙarya kuka yi kuma maganar ku ba za ta karɓu ba, domin wannan ƙarya ce, kun ƙaryata shi, wannan ƙaryata shi da kuka yi ba za a karɓi maganar ku ba, saboda da bakin ku ayi. Amma anifan sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, amma ɗazu ɗazun nan fatusnuna alaihi min alkhairi ma athnaitu. Ɗazu ɗazun nan kun ta yaban shi na alherin da kuka yabe shi da shi ɗazu ɗazun nan. Walamma amana, amma da kuka yi imani, kazzabtumuhu, sai kuka ƙaryata shi. Wa qultum fihi ma qultum, kuka ta faɗin abin da kuka ga dama akan shi. Falan yuqbala qawlakum, maganan ku ba wani mai hankali da zai karɓa, saboda a bayyana ma shirme kuke yi kenan. Qala fa kharajna wa nahnu thalatha. Sun shigo su biyu, yanzu sun fita su uku. Sun tafi da fastan cocin gaba ɗaya. Sun tafi da malamin. Sun zo su biyu, amma yanzu sun fita su uku. An yi nasara, alhamdulillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa ana wa Abdullahi bin Salam. Kun ji na uku wanda ya imani cikin su, wane sunan shi? Abdullahi bin Salam. Don haka yanzu duk sun zama su uku. Wa anzalallahu azza wa jalla fihi, sai Allah ya saukar da wannan aya game da Abdullahi bin Salam ne. Ga ayan nan tana cewa, qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum bihi wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi fa amana wastakbartum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Wannan suratul Ahqaf, cewa ka gaya mini idan ya kasance wato daga Allah ne wannan annabin da wannan littafin da ya zo, amma ku kuma kun kafirce da shi, amma wa shahida shahidun min bani Isra'ila, wani mai shaida cikin bani Isra'ila ya shaida din shi din ne, ya tabbata hujja akan ala mithlihi fa amana wastakbartum, shi ya imani ko kuma kuka girman kai. Al-Imam Bukhari ya ruwaito mana hadisi annabi sallama, girman kai shine wulaƙanta mutane da kin karɓan gaskiya. To haka nan yake faruwa, duk wanda ya mutu da girman kai ba zai shiga aljanna ba. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ya Allah, kada ka jarrabe mu da girman kai. Duk wanda ya mutu da girman kai ba zai shiga aljanna ba. Mai girman kai dan abin yayi masa bai nauyi, sai ya ce shine wulaƙanta mutane da kin karɓan gaskiya. To an ki karɓan gaskiya shine girman kai. Ai daga wane ne shi ake kallon mutumin, wato da daga bani Isra'ila ne, babba ne cikin bani Isra'ila ya faɗa, sai su ce namu ne, sai su bi. Amma tun da ba ciki ba ne, shi kenan a wofintar. To shine wannan aya ta sauka tana bayani, inna Allaha la yahdi al-qawma zalimin. Ku duba inda Allah yake yawan faɗin inna Allaha la yahdi al-qawma zalimin. Duk inda ka ji ya faɗa haka, ka duba ayoyi kafin nan, za a ga cewa ana nufin masu taurin kai, sun sani suka ƙi. To su ne suka zamo azzalimai, su ne suka zamo fasikai. Kamar yadda ya faɗi a suratul Juma'a, inna Allaha la yahdi al-qawmal fasiqin, ba shiryar da fasikai domin sun sani. Haka nan ma da ya faɗi a wannan nan suratul Juma'a, inna Allaha la yahdi al-qawmal zalimin, Allah bai shiryar da azzalimai domin su bani Isra'ila ake nufi dai. Haka suratul Munafiqin ko suratul Munafiqun, nan ma abin da ya faru kenan, inna Allaha la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah bai shiryar da fasikai saboda su sun sani. Munafikan Madina ne nan kuma ake magana, su ne fasikai, ba zai shiryar da su ba saboda sun san annabi ne, Yasa suke cewa la irjana ila al-madina la yukhrijanna la asu min halal.